Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa 'yan uwana na Najeriya za su farka daga barci. Kuma alhamdulillah sun farka da yawa, da yawa sun farka daga barci, irin su Naja'atu, irin su Menjo Hamza Al-Mustapha, Allah saka musu da alkhairi da ƙoƙarin da suke da shi. Wannan gashi da suna Professor Yusuf Usman, da shi gashi da suna wanga wanda yanzu na kawo muku, Shehu, wanda ya wallafa a X kin shi. To wannan dan haka waɗannan mutane ne masu kishin Najeriya. Akwai su da yawa daga cikin malamai, daga cikin 'yan siyasa akwai su, amma kuma bara gurbin su suka yi yawa, na ƙwaran su suka yi kaɗan a Najeriya. Dukka wani abu da ka gani su Sardauna he da suka diba arewan nan, Sardauna in ya ce maka arewa duka yake sa maka ka kama min tun daga wajen Doso zuwa Nimi. Shi yasa lokacin da zai yi jami'a Ahmadu Bello ABU Zaria, sai da ya kusan kwana 3 iya keta daji. Kuma ɗan Nijar in ya zo bisa kan ko wani JAMB da ake saya da sauransu, da shi da ɗan Najeriya kusan ɗaya ne. Yawanci ma wani abin da ɗan Najeriya zai ba da, ɗan Nijar ba zai ba da shi ba ma. Amma duk ɗan wata ƙasa in ya zo jami'a ta Najeriya, to tuition zai ba da. Amma ɗan Nijar kawai ba wani zancen tuition ba ne, zaka sai form kinka ne da wani mi, shikenan. Sardauna ya ce saboda 'yan arewa na yi ta, 'yan Nijar da 'yan Nijeriya ce duka 'yan arewa ne. Ya ce saboda haka, ya ce in kwana ɗaya da ya tahiya, ya ce a ina kuke tsammani saboda 'yan Nijeriya kaɗai ne wanda suke anan? Ya ce a 'yan arewa, ai in na ce muku 'yan arewa, ya ce duka ne ka kama da Nijar da Nijeriya, 'ya'yan Hausa ne duka, nan za su zo duk su yi karatu. Yayi ta tahiya, yayi ta tahiya, ana keta nan za a yi. Ai ABU Zaria ai gari guda ne. Duk wanda suka san ABU, gari guda ne ABU Zaria. Can na karanta harshe na English na shekara ɗaya da in ka tai kai jami'a. To babban gari ne ABU Zaria. To Sardauna ya yi shi ne bisa kan 'yan arewa. In ya ce arewa, to duka abin da ya kama arewacin Najeriya ka tayi mana har wajen Doso duka, ya ce arewa ce. Allah ji karan Sardauna. To su suka yi wannan. Yau in ka tado su Sardauna da su Abubakar Tafawa Balewa daga kabarin su, ba sai su ce ba a'a maida su, saboda yanda aka ci amanar arewa. An ci amanar arewa mana. Mu riƙa maganar wannan a bisa kan arewa, yanda aka cuci arewa. Shine su Naja'atu suke yi, su Menjo Hamza Al-Mustapha suke yi. Kwanan can suka haɗu a Yamai bisa kan taro na 'yan jarida masu jin yaren Hausa. Mu ba haka ba muke so. To horon shi ta san bunƙasar Hausa bala'i ne. Shi yasa suke so su raba wannan arewa ta Najeriya, saboda Hausa ta yi ƙarfi yanzu a duniya. Wallahi na gaya muku, iya cikin ajanda kinsu na su raba, su raunana Hausa wannan. Mu da muke cewa za mu huta daga harshe na Faranshi ma mu koma Hausa, Najeriya ma ta huta daga Ingilishi a maida Hausa karatu. Hausa yanzu a duniya, a jami'o'i a nan America ana koya Hausa. In ka tafi Makka, in ka hudda Larabci, ka hudda French, ka hudda Ingilishi, Hausa ita ce ta huɗu. Duk wanda suke tafiya Makka sun sani. Ko a rubuce da ake rubuta a bisa kan kamar screen kuna gani akwai rubutu na Hausa. Za a rubuta da Larabci kuma za a rubuta da Hausa da Ingilishi da French. Duk wanda suke tafiya Makka kuma sun san yanzu ko abinci ka zo ka saya a Makka ko ciniki, in kai Hausa diya sun iya Larabawa. Dan wani kaza, shinkafa, duk sun sani. A yawanci duk 'yan Pakistan ne da 'yan wani waye duk sun iya. Sai ka ce musu wani, sai ka musu wani Larabci. To don haka wata kalca gare mu mai ƙarfi. Kuma muna da yare wanda yare ne wanda ya yaɗu a duniya, a ko ina akwai shi. To kenan ƙalubale ne ga Turawa bunƙasar wannan yaren da wannan kalcakin ta Hausa. Kenan ita ma ana so a ragargaza ta. Ina suka yi yawa? Nijar da Najeriya. Duk saura da ka gani za ka gansu kamar ne Hausawa, Ghana ne, ina ne, in ka ɗauki tushensu bai huce Nijar, Najeriya. Duk inda ka tafi Afirka akwai Hausawa. To kuma in ka ɗauki tushensu ina ne? Yawancinsu duka arewacin ne. An ce arewaci Nijar, Najeriya, nan ne tushensu. Duk wani wanda ka ɗauka in dai ka ji iya Hausa zai ce maka ko ɗan Nijar ko ɗan Nijeriya, ko a Saudi Arabia ne ko a ina ne ka gan shi, cikin biyu nan ne zai gaya ma. Kenan daman gida guda ne. Kenan dan haka mu bar aibata junanmu, 'yan Nijar da 'yan Najeriya, wanda waɗansu tura mulkin mallaka da suka mulkin ƙwaƙwalwa, za ka ji ɗan Najeriya, a 'yan Nijar talakawa ne. Waɗansu za ka ga suna maganganu irin waɗannan, za ka ga waɗansu har da manya. In yara sun yi wannan babu damuwa, ba san tarihi ba. Amma wanda ya san tarihi, lattijo, ya san 'yan uwa ne, kamar yadda lattija diya na Najeriya, Allah saka musu da alkhairi, suna faɗakarwa, suna faɗakar da al'ummar Najeriya, suna ba su tarihi. Tarihi iya da kyau, ka san asalinka, ka san kai wane ne. To don haka Kenan wannan magana na shi wanda ba Allah gade ya huto da yawun sunan wane ne, gashi da suna gwamnatin Najeriya, daman kareta zai ai daman ba zan taɓa ba tsammani zai huto ce eh haka ne. In ya faɗi haka ai kuma ai ba siyasa ba ce, wannan siyasa ce ba wani wannan. Amma lokaci zai wannan gashi da suna insha Allahu lokaci za a ba kuma gaskiya za ta yi halinta. Bena ai haka suka ta kareta har ya kai suka yi shiru da CNSP suka huddo musu hujjoji. CNSP suna nan za su kawo hujjoji, sai wata ran kun gansa an wallafa su a RTN duka ababen da ake hudi. In ba su da hujjoji ba za su huto ba. Nijar ba ta saba bayin wannan. Tun da aka gina wa'annan aka raba wa'annan ƙasashe, Nijar ba ta taɓa warke ma Nijeriya boda. Amma Shagari da ya hau mai fara yi da demokrasiya ta fara zawa ma aka fara samun matsala. Su Gawan sun mumu matsala, su Sardauna sun yi matsala. Sardauna lokacin da aka taso daren da za a mishi, da za a mai kisan gilla, da Akintola ya zo ke ce mishi ina gani wa ana kishin kishin kin juyin mulki. Ya ce anya ba zan zo ba, maza mu ɗauko mu samu jirgi mu tahi Nijar. Nijar ya ce su tahi. Sai Sardauna ya ce to ba za ka bari ba har da sai da daddare ko ya zo ce ma Sardauna ina ga akwai kishin kishin kin za a maka juyin mulki. Ya ce bai komi, mu bari har gobe da sahi. Ya ce anya ba ma je ba mu ɗauki jirgi mu tahi jamhuriyar Nijar, daga can in so mu shirya yanda za mu yi mu murƙushe waɗannan wanda suke nema su yi juyin mulkin wannan. An samu kusan tabbas kin za a yi juyin mulkin. To amma qaddara Allahu ma sha'a fa'al, abin da Allah ga dama shi ke faruwa. A daren aka kashe Sardauna. Akintola ya zo gaya mishi ya ce mu tahi Nijar. Yakubu Gowon lokacin duka da ababen suka taso na Turawan suka zo su raba Najeriya, da ya gane me yayi bayan ya wannan ya ɗiba ƴan uwan shi ya ce Diori Hamani. Ba shi bai sa kullun nake nanata nace shine daren shi yau library ne daren shi a zamani. Kuma lokacin da aka je na sai yawo kin ba sai da je magana ba, ai ya zo ya magana ya gaggaya musu ga abin da yasa suka gina sai yawo, amma ba dan wai a zo a samu matsala ba ko hal a ce za a kai ma wa'in hari. Ya kausasa da kyau Yakubu Gowon bai ji daɗin wannan baran shi a ɓace ya yi magana ai. To kun gani ababen da suke faruwa. To kenan ku gane duk wata matsala in ta taso, shugabannin Najeriya na baya har da Yarabawan daga wata matsala ta taso ta suke a tahi Nijar. Kal ka ɗauka mini Akintola ai bai rabe ni. Ha? To amma kun gani da yayi ji kishin kishin kin za a ma Sardauna juyin mulki. Ya ce mai ga jirgi nan zan sa a kawo, maza maza mu tahi kan mu kwana ma. Ya ce ka bari har gobe da safe, kafin gobe da safe ina sun zo an kashe shi, an mishi mugun kisa, kisan gilla, wanda kuma ana aka gida na tarihi a Kaduna, kuma gidan arewa aka sa mishi. Gadon 'yan arewacin Najeriya kaɗai ne banda 'yan Nijar duka ya gama, duk inda yake ɗan arewa ne kai an ce arewa duka wannan gado ne, museum ne na arewa. Iya cikin ababe namu na kalcakinmu na yanda aka tashi. To amma Bature Iblis ne, dujallai ne. Kun ga ba mu waɗannan baƙaƙe ba, ku diba da suke ciccire nasarun ma da wannan, ku diba Rasha da suke musu da Ukraine, duka ƴan uwa ne. Haka suke so su mai da Nijar da Najeriya. Ku diba South Korea da North Korea, ƴan uwa ne, yare guda suke yi, amma an raba su. India da Kashmir, ku diba yadda suka musu, da Pakistan, ƙasashen Laraba yanzu ku diba yadda duk suka ɗaiɗaita.